Na masu kare muradu na mai girma gwamnan jihar Bauchi karkashin jagorancin Dan Turawa wanda ba su amince ba a faɗansu. Abin da ya ban mamaki shine ranar da muka yi zaɓen nan, su biyun da suke magana din suna nan a wurin, mutum 24 har da su. Allah da ikonsa, lokacin da za a fara wannan, wannan ya ce yana jin kashi a cikin su. Wannan ya ce dai je ya sallah, lokacin sallah ba ta yi ba. Wanda ya fara fita shi wanda zai je ya sallah, muka tura masa duguja akan ya je ya duba shi sallah ne zai yi, ashe ya hau a caɓa ya gudu. Shi ma wannan da ya fita da je ya kashi, aka ba shi naira 50 ma akan ga gidan kashi a gurin ya je ya biya masa. Shi ma ya ce a'a, ba damuwa, bari ya je zai dawo. Da suka tafi su biyu ba za su hana mu yi hukunci ba, da su bi da kara su bi. Abin da muka sani shine shugabancin nan Allah ya yi ma Dan Turawa kuma al'umma sun amince. Sannan da suka yi magana akan cewa ba su amince an yi zaɓe ba, wai a zo a yi zaɓe in ji su. Ai zaɓe ka an yi. Su da suke maganan cewa suna da wani ɓangare na shugabanci, su zo su lissafa mana mutum 10 a cikin su wanda suke ganin suna bayan wancan shugabancin, da amincewan mutum 10 da sa hannun mutum 10 dan ba su naira 50,000 50. Mu mun sani cewa dama su siyasan su ba abun da aka ɗoro a kai sai hasada. Yau idan ka duba duka wa'inda muke cikin kwamiti na ƙarin muradun mai girma gwamna na ƙananan hukumomi guda 20, ba wani wanda bai yi alasan barka da wannan zaɓe da aka yi ba. Kaga Nasiru Akin Darazau, dan Darazau ne, ya fito ya yi magana a matsayin cewa yana nan aka yi kuma da amincewansa aka yi, yana goyon baya. Kaga Aran Ma Alkadiri ya fito ya yi magana, shi ma ya amince da abin da aka yi. Jikan gwamna ya yi magana, Kauran Kaura ya yi magana. Duka wa'innan mutane mutane ne wanda ba 'ya'yan karamar hukumar Bauchi ba. Duk wanda yake wata karamar hukuma ya yarda da ƙungiyar masu kare muradu ta masa adalci.
Yanzu an kasu biyu kenan a ƙungiyar.
Abin da muka sani shine wa'incan da suke can suke ta bidin bidiman su ba za su hana mu yin komai ba. Ai sun yi magana akan cewa wane ne a cikin su wanda suke ganin wanda aka zaba, wanda suke ganin su ɗin nan ba su da takardar makaranta. Ai sun yi dungu a wurin. Su fito open mana su ce Dan Turawa ba shi da takardar makaranta ko bai makaranta ba. Wannan magana da nake faɗa, mai sauraro yana sauraron mu. Dan Turawa cancantan sa yasa aka bashi wannan, saboda dukkan cancanta da ka sani na shugaba, Dan Turawa ya cika ka'idodi, kuma dalilin wannan ka'idodi muka bashi dama. Sun yi magana akan kujerar Maka da aka sayar. Wannan ya ce an raba kuɗin kujerar Maka naira dubu ɗari ɗari, an ba da dubu tamanin tamanin. Ai an muku adalci. Ai idan mutum ya je yayi yaki ya samo ganima, to wanda suka je yaki ya kamata su raba abun kashi uku ne su ba ku kashi ɗaya. Wanda muka yi yaƙin nemo wannan kujeran har ta tabbata na masu kare muradu ne, kuna ina sanda abun ya tabbata an zo an ɗauki naira dubu tamanin tamanin an baku? Tun da kuke kwamitin kare muradu a ƙarƙashin jagorancin da kake maganan, a shekara 4 da aka yi, ka gaya mana ran da aka kira kwamitin kare muradu aka ba da naira dubu hamsin hamsin ma mutane. Ka zo an baka 80,000, abin da ba a taba baka ba. Ai ya kamata ka yi godiya wa Allah. Abin da muka sani shine hasada ce, ita kuma hasada tana ruguza kyawawan ayyuka. To muna jiran su, ba tsoro, ba gudu, ba ja da baya. Mu muna bukatan idan yau mun zo mun mai da martani, idan kai da kake gadaran kuna da sana'an, kuna da sana'an, gobe ku zo ku mai da martani. Daga nan zuwa shekara 4 mu ga da mu da ku su waye da su gajiya. Ba abun tsoro a siyasa sai mai jama'a, kuma mu ne masu shi. A gundumomin su kana jin abin da mutane suke fitowa suna goyon bayan Dan Turawa saboda cancantansa. Yanzu shirye-shiryen da Dan Turawa yau masu ƙarin muradu, a yanzu an shirya littafin sab, an yi aidika ma mutane. Duk wani abin da ka sani wanda da ɗan ƙarin muradu bai da shi, yanzu Dan Turawa ya sa kafa a takalmi na nemo yanci, na nemo mutunci, na nemo dukkan abin da ya kamata ma dan ƙungiya, wanda mu ma nan gaba insha Allahu mun san waɗanda suke ba da gudumawa, wanda suke yi da aljihunsu, wanda shi mai maganan bai taɓa zuwa gidan rediyo ya biya naira 20,000 a aljihunsa ya program ba. Wai har ana maganan cewa wai an ware 50,000 na program, kana mamaki. Ana ba da naira 200,000, 300, 500, miliyan 1 ma program, kana maganan wai 50,000. Mu aka kashe 50,000? Me ka sani a fannin ƙarin muradu? Me ka sani a fannin biyan kuɗi na media? Mu muke biya a aljihunmu, har aka ga capacity ma ka ɗauko mu aka samu a cikin ku. Ba don haka mu har yanzu da kuɗin mu muke yi, kuma har gobe muna biya aljihunmu muna yi. Ku ne sai kun yi karo karo sannan a je media.
Bayan ma'ajin wannan ƙungiya Abubakar Umar Tada Ƙuran Turun, sai Alhaji Ibrahim Yusuf Jarbalasu, wanda shine shugaban ƙungiyar mai kula da mazaɓar sanatan Bauchi ta Kudu.
Wato akwai wasu yara wadda na ji sun fito suna maganganu. Da bai kamata a ce mu mu yi magana a kai ba, amma mun ga abubuwan nasu ya zama akwai rashin iya menene ma siyasa. Duk wata hidima na ƙungiya na cimu cimu ba ma cikinta. Ƙungiyar ƙara muradu mai girma gwamna ƙungiya ne ba na mutum ɗaya ba, ba na mutum biyu ba. Asali mu 28 ne wadda muke cikin ƙungiya, kuma a baya an fito ana faɗa a kai. Ni ina cikin waɗanda da suke neman wato mukamin wannan ƙungiya, amma muka watsar, muka ce magajin gari ya haƙura, Ɗan Tura ya haƙura, Salele ya haƙura, muka ba wa shi rukon wannan ƙungiya. Daga baya muka yi deciding saboda rashin iya shugabanci nasa, tunda muka ba shi shugabancin nan bai taɓa kiran wato wani ɗin ƙungiya da sunan mitin ba. Sannan kuma bayan nan a kamfen ɗin mai girma gwamna 20 local government, Bai bi mai girma gwamna kamfen ba, wadda akwai 'yan social media, 'yan mawaƙa sun bi mai girma gwamna, amma shi a 20 local government sanda aka zo Bauchi South. Bauchi South kuma ni Ibrahim Jarbala su kujera na ne ya zauna akai, kuma a siyasa wani bayi zama a kujeran wani. Sannan kuma bayan nan a baya mai girma gwamna ya ba su kujera sun tafi aikin haji. Aka zo aka sake bashi kujera, ya kamata a ce ya kira ƙungiya ya ce ga kujeran da aka bayar, sai kawai muka tsince shi muka ji ya je yana biza. Don haka ba za mu yarda da duk irin wa'annan abubuwa da ake yi na ƙungiya na cimuci ba. Yaushe za a ce mu tsaya wasu yara? Mu a shirye muke, ko takalmin ɗan Turawa yau muka ce mun saka a zo a zaɓe shi, wallahi tallahi za a zaɓe shi. In suna ganin cewa ba ma son yawan faɗan maganganu ne, amma idan suka ci gaba da magana za mu yi magana, kuma duk wanda yake ganin zai shiga wannan a shirye muke.
Amma hakan na nufin cewa kenan dai ƙungiyar nan naku ta kasu kashi biyu.
Ƙungiya bata kasu kashi biyu ba, mu muka kawo shi a baya, mu 28, bayan mun kawo shi kuma yanzu mu muka sake cewa mun cire shi. Asali Advisor Media mutumin kirki ne, da haka ma ina jan kunnen su su daina sa mana Advisor Media a cikin magana. Advisor Media ya ce ko ɗan jariri muka ɗauko muka kawo shi a ƙungiyar nan muka ce shi shugaban mu ne, a shirye yake yi aiki da shi. Don haka ƙungiya kashi ɗaya ce.
Alhaji Ibrahim Yusuf Jarbalasu, shugaban kwamitin watsa labarai da kare muradun gwamnan jihar Bauchi mai kula da mazaɓar sanatan Bauchi ta Kudu. Yanzu kuma ga Honorable Harsani.